Jiri. Kawai kenan malam ya zo sallah ta zo. Malam ya zo. Da zaran Maluku ya zo a Madina ba wata fatawa. Eh, a masa kyama. Malam.
Babba abin farin ciki da godiya ga Allah shi ne wani abu da ɗan uwanmu Malam Yusuf ya bari ya wanzu. Gode Allah. Assalamu alaikum.
Ne mutum.
Jama'a, assalamu alaikum. Dama wannan zama an tsara shi cewa za a tashi 12 a yau. A takardar da aka kai. Amma na sati mai zuwa zai ɗara haka. Sai kuma inda aka kai. Za a iya kaiwa ƙarfe 1, ƙarfe 2 zuwa dai abin da ya sauka. Har a zamanin malam yana da rai, dama haka aka yi. A wani farko aka takaita saboda irin su malam masu biye-biye wurare su je nan, su je nan, su je nan, sai a tashi. In an zo na biyu, to shi kenan sai kuma a ja linzami. Na haka takardar da aka gabatar, wacce aka yi wa malam, an ce masa 12 za a tashi yau, kuma 12 ta zo. Amma idan Allah ya kai mu sati mai zuwa, shi kenan sai kuma abin da hali ya. Allah ya saka malam alheri. Khalifarsa da yake biya akan wannan zarafi, Allah ya saka masa da alheri. Wato, duk maganar da za a yi, duk maganar da za a yi, sai dai kawai a yi dan ran wanda yake soyayya ga annabi ya ji daɗi. Amma mun zo wani zamani, man yahdillahu aka ce, fa huwa al-muhtadi, wa man yudlil falan tajid lahu waliyyan murshida. Wanda Allah ya shirya, shi ne mai shirya. Wanda Allah ya batar, duk inda ka kai ba za a samu wanda zai shirya da shi. Amma in ba haka ba, in ba haka ba, menene a harkar karatu, menene ya kai a rasa abin da za a yi jayayya a kansa sai a manzo sallallahu alaihi wasallam? Me ribar ka? Me za ka ci riba? Yanzu ka zo ka samu mutumin nan da Allah ya ce ba a kokonto, na fi son sa da kowa, ya fi kowa a wajena, da mala'iku da aljannu da sama da ƙasa, na fi son sa. Ka zo wai a cikin mutanensa, kai ma kana da awar, kai ma mutumin sa ne. Ka ce wannan mutumin wanda kai sai ka bi shi za ka tsira, fa in tuti'uhu Tahtadu.
Tahtadu.
Wai amma ka ce waɗanda suka kawo shi duniya su 'yan wuta ne, ka faɗa a fili. In ba mugun zarafi ba, me za ka fa'idanta in ka gaya wa musulmi cewa mahaifan manzo Allah suna wuta? Kuma mu da kake gaya mana haka, me darajarsa har a wajen Allah? Idan dai har Allah ya zaɓe shi, ya kawo shi, ya yi masa wannan, ya kai shi lahira, ya ceci mutane, ya sa an sha alkawtara, ya yi kaza, ya shiga aljanna, amma mahaifan da suka kawo shi yana wuta, to wace daraja? Amma kai naka iyayen, kai naka iyayen da ba ka ma san wai, amma kai kana suna aljanna.
Eh, naka. Eh, ba ka da tabbas.
Wannan shine ƙarshen wato wata fahimta ce. Wato daga lokacin da na ce Fahimta ta kawai ita ce fahimta.
To an samu matsala.
Fahimtar kowa ba kan da yake take to a nan fata. Da ma za ka yarda kai fahimtar ka gata, ni ko fahimta ta gata, in riƙe, amma mu haɗa a musuluncin nan da ba mu kokonto a kansa. Mu tafi ranar lahira Allah ya tantance, ba shi ke ba. To sai ka ce a'a, fahimtar ko hadisin ne, sai in aka ce hadisi a wurinsu wanda ya inganta, duk hadisin da ya yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk hadisin da ya ci mutuncin Annabi, wannan hadisin ingantacce ne. Ya ilahi alamin, ina za mu je ba? Saboda haka masoya Annabi, sai mu ƙara haƙuri da ciwo babu daɗi ka dinga ji ana ambatan wato wanda kake ƙauna, wanda kake ƙauna ana ci masa mutunci.
Gaskiya.
To ba yadda za ka. Mun zo wani zamani ne da ita hukuma ba Allah a wurin dama, ita hukuma ba kafa ta dan Allah, kuma ba ruwanta abin da take ya zan yi jama'a su so ni, duk abin da zan yi jama'a su so ni zan yi, ko da wannan ba ya saba wa addini, ya saba wa kaza, sai in yi. To wannan ita ce tafiya. Kaga wannan darare muna yin su ne ko an so ko an ki, ba za mu daina ba.
Ƙwarai.
Za mu mutu muna yin maulidi.
Insha Allah.
Haramun ne, eh, kai ne mai raba lada kanka ba mu.
Shike nan.
Ba wanda ya san wanda zai mutu, ba wanda ya san wato kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna lillahi wa inna
Allah ya ba mu da manzo. Wato Malam Ibrahim Khalil. Malam Ibrahim Khalil.
Ƙara lafiya.
Bari mu faɗa cikin wani faru. Wato a shekaru ni ne babba. Unguwanmu ɗaya, mahaifanmu ɗaya, shi ɗan ɗan awaki ne, ni ɗan ɗan magwari ne. Ya tsallaka kan mutu. Amma Allah ya ɗaukaka shi saboda ya ba shi hasken ilimi da tsantseni. Wato ilimi daban, hankama daban. Wato ya haɗa maka da ilimi da tsantseni, to shi Allah ya ba shi. Sannan yana da sassaucin
Aƙida.
Wato mata suna son sa ba da aure ba.
Ne mutum.
Faro wata magana a ce ni na faɗa a wajen maulidi, ba da aure ba. Wato saboda sassaucinsa. Sai a hadisi kaga to Allah baya matsantawa, Annabi sallallahu alaihi wasallam yi kaza kawai Allah ya yi. Sai ce mun kusa karatun. To dan haka ƴan izala mutanen sa ne, yana hulɗa da su amma ba aqida ba. Ƴan Tijjaniya nasa ne, ƴan Ƙadiriya nasa ne, ƴan wagairuhum, ƴan Shi'a nasa ne, ƴan wagairuhum wanda ba su da ba za ka dangana wallahi din nasa ne. Ƴan boko kenan ƙinni wanda su babu ruwansu, ba su ba Tijjaniya ba Ƙadiriya, boko kawai zunzurutu mutanen sa. Don Allah don Annabi bai huta ba. Ba akwai inda za ka je ba za ka same shi ba.
Babu.
So da yake mutane ba Allah ne yake gaban mu ba tare muke, wato ba ma sanin darajar su sai ran da ya mutu. Haka ɗan adam ne. Don haka mu riƙe manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wato ni kaina ba ku ba, ina jin daɗin karatunsa. Wato mun tafi a wata tafiya saboda mu baki haine akan Imamu Maliku, akan muka tawo. To ka ku matsa, ka ku duba, ku yi nan, ku yi nan. Muna kawai sai zo baka wata fata sai ka ci shayar. Wallahi tallahi na wani. Shi yasa ina girmama shi saboda ilimin da Allah ya masa da ɗaukaka. Hadisin da nake cewa zan kawo, an tambayi Abbas amu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Aka ce Abbas, Mirdasi ne ya tambaye shi. Yace Abbasu, ya ce da kai da Muhammadu waye babba?
To.
Saboda su ba sa kiran manzo Allah Rasulullahi ko sai wanda ya musulunta ne yake cewa annabi, amma wanda bai musulunta ba sunan sai kai Abbasu, wai da kai da Muhammadu waye babba? Sai ce shi ne, amma na girme masa da shekara 2. Kun ji yadda hadisin yake?
Na'am.
Kun ji yadda karatu yake?
Wato sai ya ce shi ne da haka Malam Khalil, wallahi wallahi shi ne kuwa.
Eh, karatun ya fito.
To, alhamdulillah, zuwan waɗannan wato muhimmai wannan maulidi wanda dama ɗan gida ne kawai a sun ɗan tafi shawagi su dawo, inda tun muna lungun Umururu a shi wato ainihin dakta da shi muke karatun nan har Allah ya fito da mu nan, ana magana shekaru masu ɗumbin yawa. Kuma alhamdulillah, dama duk wanda za su zo wannan guri to zuwa za su yi su ba da ilimi mai ɗumbin yawa ga al'umma, wanda kamar yadda muke faɗa wannan makaranta ce mai ci shekara-shekara, amma tana bayar da an ilimin da ya fi na shekarar da za a yi zuwa wata shekara. Domin a wannan gurin ne mutum zai amfana da ilimin da idan littafi ya sa to babu shakka zai yi shekaru yana bin sa a hankali bai kai gare shi ba. Amma a nan ne akan ture a ɗora mutane a kan hanya ta daidai. Kuma kullum maganar waɗannan bayan Allah shi ne ina za mu samu mafita, mafita ta hakika, mafita wadda za ta sanya mu mu fita daga ba ma kawai ƙangin rayuwa na duniya ba, a'a makoman mu lahira. To babu abin da za mu ce da su sai dai Ubangiji ya saka musu da alkhairi, kuma ya ƙara ƙarfafa zumuncin su da ainihin mu da kuma waɗanda suke amfana a wannan makaranta. Allah ya saka musu da alkhairi, muna yi musu godiya kuma muna ƙara a jaddada wato buƙatar mu na cewa mu ƙofa buɗe take na su zo domin su ilmantar da jama'a wato kamar yadda suka saba yi a kowane lokaci. Allah Ubangiji ya mana muwafaka. Malam da ya gabata, Ubangiji Allah ya masa rahma. Malam aiki ya yi kyau domin abin da ya dasa sama da shekara 60 da wani abu, yau wannan ainihin wuri Allah ya dawwamar da shi kuma yi ta raino na al'ummai daban-daban a wurare daban-daban. Kuma alhamdulillah shi yana kwance yana cin riba wannan abin da ainihin ake gabatarwa a kowace shekara. Muna fatan Ubangiji ya ƙara sa mana san manzon Allah, ya ƙara barin mu tare da manzon Allah, ya sanya mu mu kasance masu yin ta'assi da koyi da koyarwarsa, wanda duk inda musulmi yake a duniya kowace irin yanayi zai samu kansa a ciki, bai isa ya ce abin da muke gabatarwa na mu koyawa al'umma bin manzon Allah da yin aiki da koyarwarsa cewa wannan abin ba daidai ba ne. Kuma wani abin sha'awa shine mu a wayannan shekarun gani ma muka yi masu ɗaukan zafi suna ajiye makamansu, domin da yawa waɗanda kai in aka ce da kai za su bi hanyar ma da ake yin wannan abu na nuna ƙauna da soyayya ga manzon Allah ba za su bi ba. Amma yau kaga su ne suke cewa a nemo su don su zo su ma su ba da tasu gudunmuwa. Sai kai mamaki daga bakin waɗanda waɗannan kalmomi suke fitowa a yau. To alhamdulillah, mun sani cewa wato ainihin ƙarya fure take ba ta gaskiya kullum ita ce gaskiya kuma ita take dorewa. Ubangiji Allah ka yi mana kyakkyawan jagoranci, ka yaye mana musibu da muke ciki a wannan ƙasa. Allah ka kwaranyo mana rahamarka. Yaran mu Ubangiji ka kula da su, ka kula da tarbiyyarsu, ka ɗora mu mu da su akan tafarkin ka madaidaici. Allah ka mana muwafaka, Allah ka datar da mu, Allah ka ɗora mu akan daidai. Mu yi salati 10 ga Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Karanta wa malam da mahaifansa da Kulhuwallahu bakwai, Ubangiji ya kai ladan gare su. Ƙara karanta kulhuwallahu uku uku ga iyayenmu da dukkanin mamatanmu. Allah ka musu gafara. Akwai mutanen da suka nemi mu sanya su cikin addu'o'in mu kan biyan bukatunsu, to mu ma da namu bukatun duk mu karanta Fatiha kafa ɗaiɗai, Allah ya biya mana bukatu baki ɗaya. Akwai Malam Wada Jawabi, halifa na Jawabi, da Allah ya masa rasuwa yau aka yi jana'izar sa, Ubangiji ya gafarta masa. Karanta masa kulhuwallahu kafa uku, Allah Ubangiji ka jaddada rahama ta gare shi. Akwai masu larurori, wasu ma aiki za a yi musu, suna roƙon.